Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zazzafan raddi mai taken amsar mu zuwa ga wani babban malamin Wahabiya Salafiya Izala akan wata magana da ya yi wanda ya ce ‘yan ɗariƙa suna ƙirƙiro addu'o'i, suna ƙirƙiro wasu zikirai ko addu'o'i wanda Annabi bai koyar ba, har ma su nuna su ba wa wannan addu'o'in lada, su ce za a samu lada kaza, su dinga ba su ladan da ma ya fi ma yana ma ya ma fi wanda Annabi ya koyar lada. Inda malamin ya ci gaba da magana cewa wannan gaba ɗaya bid'a suke ƙirƙirowa kawai, suna gaya mutane suna fifita abin da suka ƙirƙiro a sama da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sakamakon ladan ma da suke cewa za a samu fiye da na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin wannan karatu mai taken amsar mu zuwa ga wannan malamin Bawahabiye Basalafe ɗan Izala da ya wannan furuci tare da ɗaya daga cikin matasan gwarazan malaman ɗariƙa, wato a Sheikh Gwani Abubakar. A yi sauraro da kallo lafiya.
So Allah ya yarda, Allah ya cika, to ya wadatu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar kafin ya bar duniya. Amma duk wani abu da aka zo da shi da sunan ibada, kuma idan mutum ya lura sai kaga irin waɗannan ababai da ake yi kirkira na bid'a ana ba su lada fiye da farilla da Allah ya karantar ko Annabi ya karantar. Za a ba shi lada fiye da sunnar da Annabi ya karantar. Wasu lafuzan da Annabi ke karantarwa na addu'a zai ce idan mutum ya yi adadi kaza Allah zai kare shi daga abu kaza, ko in mutum ya yi kaza ba wanda zai samu lada irin nashi sai wanda ya yi irin nashi ko ya ƙara. Misalin faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Idan mutum ya faɗi haka sau 100 a yini, Annabi ya ƙirga ladaddaki da ke cikin wannan, sai ya ce daga ciki ba wanda ya kai shi lada sai dai wanda ya yi irin wannan ko ya ƙara akan haka. To amma sai kaga an zo da wani abu, ko ma za a ce wani lokacin abin Annabi ya karantar amma a kirkiro masa ladan da ba shi ne ba. Kar mutane su yaudaru da yawan lada, a su yaudaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. ‘Yan uwa, barka da wannan lokaci mai albarka. Mun sake zagayo mu ɗan yi wa'insu takaitaccen saƙo zuwa ga wannan malami da ya iddi'a'i akan wa'insu abubuwa da ya faɗe sa a bisa jahilci. Mu kullum faɗanmu ko kuma in ce maganganunmu akan ‘yan izala shine rashin adalci. Rashin adalci da kuma son zuciya ya mamaye su. Duk abin da suke faɗa akan ‘yan ɗarika suna faɗa ne da abin da suke so da abin da ya musu daɗi. Amma kasancewar haka kuma ba za su iya ɗauko abin da malaman musulunci, kai hatta ba ma malamai magabata ba, ko da na Ibn Taymiyyah da sauransu, ba za a ma haɗa a yi mana hukunci akan waɗannan abubuwan ba. Na farko, shi wannan malamin abu ɗaya da nake so na ja hankalinsa shine ƙirƙira ko kuma in ce yin wani addu'a. Mutum ya ƙirƙira wani addu'a ya yi sa ko kuma ya ba wa wani addu'a fa'ida ko kuma lada da sauransu. Wannan Babu wayanda suke koya mana ire-iren wayannan, su ne a makarantar Ibn Taymiyyah muke koya wayannan abubuwan, a makarantar su muke koya. Domin su duk abin da zaka kawo musu na dalilai na musulunci, duk wani hujjoji da zaka kawo musu ba zai taɓa shiga kwakwalansu ba, ba za su taɓa yadda ba, sai abin da Ibn Taymiyyah ya yi aiki ko kuma ya yarda da shi, domin koyarwansa suke bi. Duk malamai ba komai ba ne a abin nan nasu. Yanzu gashi wannan malamin ya faɗi wannan maganar, gashi in na fito na yi masa raddi, sai wani ya ce na raina shi, ko kuma me yasa na yi masa raddi, ko kuma me yasa na ce mishi jahili. Alhali shi fa wayanda yake tuhumar fa magabata malaman musulunci fa yake musu wannan rashin ladabi, yake musu wannan rashin ladabi. Magabata malamai fa yake yin wannan rashin ladabi. In mun fito mun nuna cewar shi jahili ne, bai san abin da yake faɗa ba, kuma wannan yaranta ne, yaranta ne. Yanzu wannan zamanin ya wuce a ce wannan bid'a, a ce wannan abu kaza bid'a, domin shi yanzu zamansa wannan ma zan nuna masa abubuwan da ma'aiki bai yi ba, dubannai zan irga masa, wanda shi ya yarda da shi, ya ɗauka a matsayin addini, wanda shi da kansa ya yarda ya ɗauke shi ko kuma ya ɗauke shi a matsayin addini yana yin sa, da ma'aiki bai koyar ba, sahabi ma'aiki bai koyar ba. In na gaya mishi ba zai yarda ba, saboda babu shi ya riga ya miyar da wannan abin a cikin addininsa, babu ya riga ya miyar da shi. Amma sai a duk da haka fa yake je yake tuhumar malaman musulunci, yake tuhumar malamai magabata. Ha Ibn Taymiyyah da ya baku wannan wurdinsa, ya baku wannan addu'ar nasa, me kuka ce masa? Me kuka bashi jawabi akan wannan addu'arsa? Ya kamata ku fito ku ba mu dalili ko kuma ku ba mu amsar da addu'ar, ko kuma in ce wannan lazimi, wannan wurdin da Ibn Taymiyyah ya baku, ku bayyana mana menene matsayinsa. Shi wa annabi ne shi da ya baku wannan abu wurdin, kuma ya baku adadin wannan wurdin, ya baku fa'ida, har ya baku amfani da wannan addu'ar zai bayar, da cewar li hayatil qalbi ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Wannan addu'ar Ibn Taymiyyah shi ya kirkiro shi, shi ya kirkiro shi. Ku shiga cikin Madarijus Salikin. Me yasa ba za ku karanta wayannan ba? Me yasa? Kuma ya ba da lokacin da za a yi, ya ce baina sunnatul fajr wa salati subhi, ya ce tsakanin raka'atayn fajr da kuma sallan asbahi. Ma'ana in mutum kafin su yi sallan asbahi ana yin raka'atayn fajr, to in an yi raka'atayn fajr kafin a tashi a yi sallan asbahi na farilla, a yi wannan addu'ar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu, wannan adadin kafa 40 in mutum yayi zai samu zuciyarsa zai tsarkaka, zuciyarsa zai samu abin Allah zai raya masa zuciyarsa. To ina ya samu wannan lokacin? Zikran khassan wa halatan khassan wa manfa'atan khassan. Ya ba da abubuwa guda huɗu, ya ba da abin nan adadi, ya ba da zikiri na musamman, ya ba da hali da za a yi wannan zikirin, kuma ya ba da amfani da wannan zikirin zai yi. Amma duk dan rashin adalci, duk dan yaudara, ba za ku fito ku bayyana wa mutane ire-iren wayannan abubuwan ba. Me yasa? Wayannan abubuwan ya kamata ku zo ku ba da amsa fa, ba wai sai kun yi leƙe-leƙe kuna ta baya-baya ba. Yanzu da na yi karatu akan wannan shi wancan jahili na Kano, Lawan Trafon, waye ko waye yake ce masa, duk na bayyana wayannan abubuwan, amma dan rashin tsoron Allah ba za su fito su bayyana wayannan abubuwan ba. Ga kuma na biyu shi ma a cikin wannan ƙarƙashin hadisin nan na Anas ibn Malik da cewar kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun, sai ya ce wannan a ƙarshen wannan addu'ar nan sai ya fito da wani bid'arsa, shi ma wani addu'a da cewar rabbi gfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wa lil mu'minina wal mu'minat. Sai ya ce wannan addu'a tana da kyau, salafus salih su ma sun yadda suna yin sa, kuma an ba da dama da duk wani musulmi ya dawwama wajen yin wannan addu'ar kullum a ranakunsa sau 70 70, kullum a ranakunsa. Kuma bayan haka Ibn Taymiyyah ya zo ya ba da ladar wannan addu'ar da cewar wa zakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu, ya ce akwai lada mai girma, lada fa wannan addu'ar, ladan da wannan addu'ar take lada ce mai girma. Yace wa zakara fihi fadlan aziman la ahfazuhu. To wannan ladan wani irin lada ne? Har ladan ma ba za a ma iya ɗaukan shi ba, ko kuma ba za a ma iya abin nan kiyaye shi ba saboda tsananin ladan wannan addu'ar. Wannan ai bid'a ce, bid'a ma jikin bid'ar da Ibn Taymiyyah da wannan addu'ar ya bayar.
Yace kullum a dawwama wajen yin sa. Bayan haka kuma wannan addu'ar yana daga cikin auradansa na Ibn Taymiyyah da baya fasa shi. Ko wannan addu'ar tana da lada mai girma, wannan ladan ma ba za a kiyaye shi ba. Daga ƙarshe ma har ya zo bid'arsa ta kai iyaka, wuyansa ya yi ƙauri, sai ya ce wa yaqulu inna ja'alahu baina sajdataini ja'izun. Wannan addu'ar a sa shi a tsakanin sujadar na sallah ja'izi ne. Hatta sujadar sallah ake sa addu'ar, wannan addu'ar da cewar rabbi gfirli wa liwalidayya wal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat, da cewa wannan addu'a so 70 a irga shi 70 a sa shi a tsakanin sujada na sallah na ƙarshe, yace ja'izi ne. Wani annabi ne ya koyar da shi, wani sahabin ma'aiki ne ya koyar da shi. Ya kamata a fito a bada amsa akan wayannan abubuwan, amma dan rashin adalci, dan rashin insafi ba za a fito a karanta wayannan abubuwan ba, sai a fito dan molanka a zage 'yan malamai, a zage sauran malaman musulunci, a zage malaman wayansu, sai su ce ai suna bid'ar kaza, suna bid'ar kaza. Ai akwai wayannan 'yan bid'a da wayannan suka kai wayannan su bid'ar su har ya kai a cikin sallah suke kirkiro shi. Dan haka ba ku da hanya. Wannan malamin shi Mustafa nan ya kamata ya san abin da yake faɗa. Wannan harshe ne na yaranta, harshe ne na atfal, na yaranta ne ake yi. Na wannan ba abin nan ba so ɗaya ba so biyu ba nake faɗa musu, idan za su yi magana su faɗi a cikin hankali da kuma abin nan da kuma hikima da kuma tsoron Allah da adalci. Kada wajen yin magana su kama kansu. Yanzu in na bashi wannan wajen na Ibn Taymiyyah ya isa ya fassara mun, ya isa ya nema mun magabacinsa, ya isa ya nema mun dalili a cikin malaman musulunci. To menene aikinsa kenan? Me shi dan me shi me ya kasance? So don haka yan uwa, akwai abubuwa da dama da wayannan mutane suke faɗa wanda ba ma addini ba, ba shi da alaka da malanta, ba shi da alaka da ilimi, ba su da alaka da wajen ilimi kwata-kwata, kwata-kwata ba su ɗauki hanyar ilimi ba. Kuna sauraron su za ku fahimci cewar jahili ne. Yanzu duk suna magana ne akan hadisi ɗaya da cewar man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. Har yanzu ba su fahimci cewar ma laysa minhu me yake nufi da ma laysa minhu din, har yanzu ba su fahimce shi ba. Ma laysa minhu suka ce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma laysa minhu, amma dan saboda wasu ba ma abin nan ba su da ƙwaƙwalwa, su rusa ayyuka na malaman musulunci da na sahabbai da na tabi'ai da na salafus salih, suna rusa su, suna rusa ayyukansu, suna musu rashin ladabi alhalin cewar su jahilai ne. Don haka Allah ya kiyaye mu da wayannan ƙazamai da kuma wayannan maganganu na yaranta da kuma jahilci. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗan sokaci ne akan wannan maganarsa da yayi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sheikh Gwani Abubakar Maiduguri kenan aka saurara yayin da yake mayar da raddi ga wani babban malamin Wahabiya Salafiya Izala wanda ya fito ya bayyana cewa 'yan ɗariƙa suna ƙirƙiro wasu addu'o'i wanda suke cewa a yi, wanda suke ba wa addu'o'in nan lada, wanda suke ba da ladan da ma har yana fin ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. An ji yacca Gwani Abubakar ya ba wannan malamin amsa, wanda Gwani Abubakar ya karanto wani zikiri ko in ce wani wuridi kenan da babban shehin Izala Ibn Taymiyyah ya bayar, ya ce a dinga yi, kuma ya bayyana falalan da za a samu idan an yi wannan zikiri, wanda wannan zikirin an yi ittifaƙin cewa Annabi bai koyar da shi ba, sahabbai ba su koyar ba, tabi'u tabi'ina ba su koyar ba. Ibn Taymiyyah ne da ya ƙirƙiro kayansa ya bayyana, amma ba a ji wasu Wahabiyya Salafiya Izala sun fito suna ƙalubalantar Ibn Taymiyyah babban shehin su akan wannan wuridin da ya bayar ba. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.